Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wani sabon shiri na musamman wanda za mu tattauna da 'yan ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa ɓangaren mata, wanda Malama ta Sallah Nabilisi take jagoranta. Malama, a yi sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, malama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da su ne in Allah yadda za mu tattauna don jin abubuwan da suka zo mana da shi da kuma abin da al'umma a halin yanzu ake fuskanta. Da fari za mu so mu ji malama cikakken suna, duk da cewar malama an santa ba baƙuwa ba ce ba a idon mutane da ma muryarta cikin al'umma, musamman a Kano da Najeriya baki ɗaya.
To, sunana Fatima Lawan Aliyu Ma'arufa Bita Sallah Nabilisi Bako. Wannan shine sunan da ake kira na da shi.
Kuma shugabar ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa. Malama, bismillah.
Sunana Fatima Ibrahim Ilyas, sakatariyar mataimakiyar sakatariya ta wannan ƙungiya.
Masha Allahu. To, alhamdulillah, ni dai zan iya cewa na samu tabaraki kasancewar duka Fatimomi ne a tare da ni, albarkacin na Fatima alayhi salam. To, a yau shirin namu za ku ji an ce sunan ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa, kuma al'amari ne da ya shafi tashi daga bacci watakila, ko kuma wani abu ne da ake halin da ake ciki wanda ake buƙatar al'umma ga baki ɗaya a haɗa kai domin a tunkari wata matsala da ake fatan za a magance ta. To, malama, ban sani ba, tun daga sakatare kuma shugaba ce a gefe na na dama, kuma za mu fara da ɓangaren dama. Shin wannan ƙungiya, menene makasudin ko ita kanta samar da wannan ƙungiya?
To, bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan sallama ta addinin Musulunci, a cikin wannan shiri namu mai albarka da wannan gidan TV namu mai farin jini. To, alhamdulillahi, makasudin wannan ƙungiya yana tattare a cikin kundin da ba za mu ba sakatariya duk ta bai fito shi, amma ainihin makasudinsa kishi na wani ɓangaren arewacin mu, matsalolin da muke samu, abubuwan da yake faruwa. Ina jin fara wato samun farmakin wannan yi wa wato arewa da su matsaloli da neman sai an gurguje ta tun ba yanzu ake yi ba, kaɗan kaɗan, tun kafin ce ko ranar da na zo duniya ma a na ka raba Sardauna da duniya, wanda su ne jagororin shi ba manta, wanda za mu iya cewa 1996 a shi a kashe Sardauna, kuma a rana aka haife ni. Da aka tunda da faɗo duniya na fara ta da gwagwarmaya da arewa da ake tun muna ji haka, muna ganin abin kaɗan kaɗan yana tafiya, mun ga abin to ya zo kai inta tun ruwa na kama idan sawu har ya zo gwiwa, har ya zo har yanzu na nema ya shaƙe bakin mu, ya zama da cewar mu da kanmu rayuwar mu muna kasa gane kanta, kuma muna samun gwara kai, mun kasa gane ta ina za mu fita. To, makasudin ta waɗannan abubuwa, yaya za mu farfaɗo ta, kuma ya za mu haɗa kan al'ummar mu su zama cewar an yi magana ɗaya da murya ɗaya, kuma an samu cikakkiyar samun tarbiyya, tausayi ga al'umma da kuma neman shugabanci na gari. Wannan su ne kusan abin da ya gina, wanda idan aka zo sakatariya ta faɗa duk wasu abubuwan da muke tattare shi a wannan a cikin wannan hadafinmu, wato manufofi, sannan kuma sai a haɓaka abin da za mu ɗora a kai insha Allah.
Na'am. To, sakatariya, kamar yadda ita shugabar wannan ƙungiya ta miƙo miki yin jawabi, shin menene makasudin samar da ita wannan ƙungiya?
To, alhamdulillah, wannan ƙungiya an samar da ita ne domin samun haɗin kan al'ummar arewacin Najeriya. Wato ana so a samar da haɗin kai ta kowane ɓangare, shi yasa aka nemo waɗanda suke cikin wannan ƙungiya al'ummai ne daga ɓangarori guda uku, saboda ana son kowa ya zama an samu fahimtar juna da komai dai a rinka tafiya gaba ɗaya. Akwai ɓangaren Izala a cikin wannan ƙungiya, akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriyya. Kuma ƙungiyar nan a buɗe take, ko da ma maƙotanmu waɗanda ba musulmi ba suna da damar da za su iya shiga cikin wannan ƙungiya. Buƙata dai a ce 'yan arewa kanmu ya haɗe ga baki ɗayanmu, muna tafiya da manufa guda ɗaya, kuma a ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya, kuma sannan ya zamana komai namu ya zama mun yi shi ne a tare domin samar da kishin al'umma da kuma Ƙwato al'ummarmu daga cikin wannan hali da ta faɗa na harkar kidnapping da su Boko Haram da su dai duk abubuwan da ake mana na sauransu, irin na su bindiga daɗi da sauransu. To duk dai shine muke so ƙungiyar nan ta haɗe kan al'ummar Arewa domin mu tashi mu faɗaka, mu gane halin da muke ciki na tashin hankali, domin mu san ma ina muka dosa.
Na to, menene manufar kafa wannan ƙungiya?
To, manufar da ta sa aka kafa wannan ƙungiya shine, na farko dai, kamar yadda na faɗa, domin a samu haɗin kan al'umma da ƙaunar juna ba tare da ƙyama ga kowane ɓangare ba. Sannan kuma a samu jagoranci na gari, haɗi da yin magana da murya ɗaya. Kuma a samar da wani dandali wanda zai dinga ilmantarwa da wayar da kan al'umma da kuma shirya taron ƙarawa juna sani domin samun ci gaban al'umma. Sannan a samarwa da matasa hanyoyin dogaro da kai don magance zaman kashe wando da kuma kawar da munanan ayyukan shaye-shaye ga al'umma. To, waɗannan dai su ne manya-manyan makasudan da suka sa manufofin wannan ƙungiya tamu.
Na to, ba mu sani ba, sakatariya, ko a daga ɓangaren ita shugaba za mu ji, shin ƙungiyar nan tana da rijista ne?
Masha Allah, ƙungiya tana da rijista. Dan farko maza ne suka fara yi gaskiya. Su suka fara yi lokacin za su yi ma, kafin su yi sun same mu. Ina cikin ɗaya daga cikin dai iyaye daga ciki irin mu, irin su Malam Karibu, irin su wato marigayi Bashir Tofa, su a dai cikin a lokacin ma a kusan uwa nake gaskiya. Yanda aka zo nake cewa ga abubuwa sun manyo a kaina, saboda ganin uzurin da suke a kaina wanda ba sai na faɗa ba, al'umma ma kansu ana cewa wato sun zama ma za ce dai mudubin ɗan adam, kuma sanin abin da ɗan adam yake ciki. To ana nan sai ya kasance maza ne suke tafiya, ba mata a ciki. To da aka zo wasu abubuwa da suke motsowa suke tasowa, ka san duk abin da ake yi in aka ce ɓangaren maza ne kaɗai, akwai wanda zai zo dole sai an buƙaci mata a ciki, saboda mata suna da manya-manyan gudunmuwa da za su bayar, tun da kan matsalolin yara da ake samun taɓarɓarewarsu a cikin wannan wato nahiya tamu, na daga samun matsalolin rigima, shaye-shaye da wasu abubuwa. To uwa wata umda ce mai ba da babban ɗauki da gudunmuwa. To sai kuma ya kasance cewa a ciki ana ganin cewa duk da haka akwai wasu abubuwa da dole sai da mata, musamman harkokinmu na zaɓe da yake taɓarɓarewa a wannan zamani namu, da soye-soyen zuciya da yake kwarara a cikin zukatan mutane, da rashin duba abin da cancanta ake da yawa aksi da mata ake fara karya waɗansu shirye-shiryen, domin mata su ake bi ta kansu a samu abubuwa. To sai wannan ƙungiya ta ganin lallai idan ba ta saka mata a cikin nan ba, ba za a samu yadda ake son wasu abubuwan ba. Maza za su yi nasu a matsayin daman su Allah ya ba su tsayayyu ne, kuma su ma'abota ra'ayi ne, kuma ma'abota shiga da gare-gare ne, amma mata suna ba da wani gwaggwaɓar gudunmawa wacce take ba kasafai ake fahimta ta ba, sai in ta fasu ta narke ake gane gudunmawar ya mace. Domin ko namiji gatsa yana ba da shawara mai kyau, yana tafi da mulki mai kyau, iya samun nutsuwa mai kyau, ya samu mace ta gari a gida, domin ita mace ita ce makarantar komai a tattare. To sai Allah ya jefa musu tunani da nazari wa'annan maza masu hankali daga ciki, sai ga ya kamata lalle a saka mata. To da aka tuntuɓe ni, da aka zo aka tuntuɓe da wannan, ni kuma lokacin dab da muna tattauna wani abu da yake damun mu akan daidai arewar. To Allah ya sa wannan shugaba da yake jajirtacce ne, wanda yake da wannan ƙungiya ta farko maza da suka shirya kafin a sa mu ɓangaren mu mata, ina gama sai ku ce to ai ku an zo kan gaba. Sai aka ce maza a kira taron mata. To kira taron mata nan da aka yi shi ya fito da samun cewa mata mu zo mu samu maganganun da za mu tsaya ne. To shine aka ɗauko fara tsare-tsaren mata, shi da kuke ga wannan aiki fara motsa, wanda na so sakatariya ta karanto muku da wasu abubuwa daga cikin Najeriya nan gaba ta karanto su wanda suke a hannunta. Za a ji ta aka yi zuwa ne da ina da ina ka ziyarta da me aka yi wannan ƙungiya, ko ba gaskiya domin Amurka zira a gurin sakatariya ita za ta fito da wannan bayan, domin ya ƙunshi nata har abin da mazan suka yi. Kusan yanzu da shigo ku nake shugaba a cikin su na san dai shirin wancan na mazan, amma ba kamar inda aka ɗauko aka zo aka haɗa ba gaskiya a samu cikakken bayani akai. Don haka da an fito da ku ji mecece manufar za a ji akai. Wannan manufa ta jawo mu cewa lalle in muka samu wani haɗin kai kwakwara, muka yi kiran mataye na makarantun islamiyya na Kano, wanda insha Allah rabi ran Asabar ma za mu sake muka yi kiran taron mata na gaba duk wata mai makarantar islamiyya muna neman ta, domin mu hadaf ɗinmu da muke so malaman islamiyya duk inda yake neman tarbiyya da nutsuwa da tsari da kwanciyar hankali, ka nemi malamar islamiyya.
Malama ta Islamiyya, ban ce maza ba, malamai mata na Islamiyya su suka fi kowa sanin me yake tafiya a cikin al'umma ɓangaren mata. Don haka idan aka haɗa su, kawo gyaran abin da muke so mu fara da cikin garinmu. Arewa ta kasu uku: akwai arewa ta yamma, akwai arewa gabas, akwai arewa ta tsakiya. Wanda arewa ta yamma muna da me? Muna da state bakwai. Arewa ta gabas muna da shida, ta tsakiya muna da shida, an ƙara da Abuja zama bakwai. Kowaccen ta akwai abin da ita ta idame ta, akwai raunin da aka yi mata, akwai illa da aka yi mana, wanda ana kallon mu wannan matsayi idan ba a yi kula ba, wallahi azim wataran da mu da ku da jama'a wani labarin ya wuce, ko ba za mu san illa da aka yi mana ba, ba za mu san an cutar da mu ba ko an cutar da shi kansa addinin musulunci, sai mun bari an ci mu da yaƙi ko kuma mun mai da shugabannin da ba su cancanta ba.
To, idan muka koma ga sakatariya, shin su waye suka yi tunanin kafa wannan ita kanta ƙungiya ta Mu Tashi Mu Farka 'Yan Arewa?
To, alhamdulillah, wannan ƙungiya ta Mu Tashi Mu Farka 'Yan Arewa an yi tunanin kafa ta ne ranar 11 ga watan 7 shekara ta 2020. Sannan kuma waɗanda suka kafa wannan ƙungiya, ko kuma in ce mazaje ne, ko kuma in ce ita wannan ƙungiya tana ƙarƙashin jagorancin Malam Ilyasu Suleiman Ɗorayi, wanda yake shi daga ɓangaren Izala ya zo. Sannan akwai Malam Muhammad Sani Takalmawa, shi kuma daga ɓangaren Tijjaniya, shine sakataren ƙungiyar. Sai mataimakin shugaba Malam Sani Shawish, shi kuma daga ɓangaren Ƙadiriya. Sai mataimakin sakatare Dr. Faruk Umar, shi ma daga ɓangaren Ƙadiriya. To, akwai su dai da yawa ire-iren su waɗanda su suka haɗu suka kafa wannan ƙungiya. Sannan akwai iyayen ƙungiyar, akwai marigayi Alhaji Bashir Tofa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Sannan akwai Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shi ma yana daga cikin iyaye na wannan ƙungiya. Akwai Dr. Sa'idu Dukawa, akwai Profesa Malam Ibrahim Mai Bishara, akwai Alhaji Bature Abdulaziz, shugaban 'yan kasuwa na Afirka. Sannan akwai Alhaji Sani Kwangila, wanda aka fi sani da SKY. To, waɗannan su ne iyayen wannan ƙungiya. Kuma ita wannan ƙungiya tana da ofis a lamba 28 Tukur Road, bayan filin sukuwa.
To, idan muka ƙara koma ga malama dai, zuwa yanzu bayan maza da suka kafa ita ƙungiyar, amma a kwanan nan yanzu mata ne ake jin sa ƙungiyar. Shin waɗancan maza an mai da su gefe ne, ko kuwa matan sun karɓa sun bar wa mazan su koma gida su huta?
Ina, ai mu mata ba za mu iya karɓa aikin maza ba, su kuma mata ba su karɓa aikin mu ba. Akwai aikin da sai da mata.
Sai da mata.
Yawwa, mu ɓangaren mu gaskiya wani ɓangare ne wanda aka bamu wanda za mu zama da cewa mun tarbiyyantar da mataye a bisa sanin kansu da sanin ƙasarsu ta hanyar me? Nutsuwa da tarbiyya, ba ta hanyar hayaniya ba. Inda idan uwa ta samu sanin menene ƙasa ta take ciki, za ta labarta wa 'ya'yanta a gida kamar tatsuniya. Kuma babu shakka ɗa in ya ji irin wannan, ba mai siyan shi, ba mai hayan shi, ba mai bashi ƙwaya ko kayan maye ko makami ije yaƙi wasu saboda burin wani ɗan adam guda ɗaya. Domin abin da ya karya mana arewa kenan, saboda burin wani guda ɗaya shi ya kawo ake samun waɗannan matsalolin. Idan mace ta san wannan kuma ta san kanta, ta san kishin ƙasarta, domin babu shakka sanin kai da sanin kishin ƙasa shi ke kawo a samu mutane na gari wanda babu kwaɗayi, babu tsoro, ba jin wani abu. Kullum burinsu yaya al'umma za ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta yaya shugabanci zai yi inganci, ta yaya za a daina addabar su kansu masu neman mulkin da neman kuɗi, inda ba a zama gundun gundunin barayi ba. Ka dinga zama ce domin wani bai san ya sata ba, amma saboda addabar mutanen da aka fara tsari wani iri cewa za a zaɓa sai da abin duniya, ko kuma kai ba mutum ba ne a cikin mutanen ka zagara da kuɗi, wannan ya ka lalace wasu al'ummatai tamu. To, so muke irin wannan a nuna ba a buƙatar shi, ana buƙata mutane waɗanda suke nagartattun mutane, wanda suka san me za su yi wa kansu, waɗanda suka iya maida sisi ya zama silai, ma'ana masu ɗaukar naira 1 zama naira 5. Irin su ne masu sana'a, masu neman ilimi, masu nutsuwa, masu tarbiyya, marasa hayaniya, marasa kwaɗayi, ba tumasanci, ba nema gurin wani, sun yarda Allah ne kaɗai zai ba su. To, sai ga waɗannan samun irin wani abu ya kyau sai da mata.
Shi yasa aka saka mata a cikin, kuma mata mata isu isu, kuma matan nan gaba ɗaya waɗanda suke jajirtattu ne, waɗanda suke yan gwagwarmaya gaske ne, ma'ana masu kishin kansu da ƙasarsu ne, waɗanda suke ba da gudunmawa ga addinin Musulunci ba taimakon tallafin kowa ko neman kuɗi ba. Akasarin su suka fi yawa cikin wannan ƙungiya.
To mu koma ga sakatariya dai. Cikin manufofin da kika kawo, kin yi maganar samarwa da matasa abin yi. Akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda suke da irin wannan manufa ko tunani na samar da abin yi ga matasa, amma kuma har zuwa yanzu babu, ba a cimma gaci ba. Shin akwai wata hanya ko wata dabara da kuka shirya yi domin samarwa ko fitar da matasa daga cikin wannan ƙangi na rashin abin yi?
Eh to, kaga ai idan muka yi duba da irin barnar da aka yi mana a arewacin Najeriya, an rusa mana abubuwa guda uku ko huɗu. An rushe mana hanyar neman ilimi, an rushe mana kasuwanci, an rushe mana noma, an rushe mana kiwo. Duk ta hanyar wannan abubuwa da aka kirkira ake ta yin su ba kai, duk gasu nan dai. Yau a ce ba zaman lafiya, mutane sun tafi gona, an je an kama su, an harbe su, an yi waye, makiyaya ana ta karkashewa, kuma ana ca makiyayin su ne ma masu kama mutane. To ba mu da tabbaci akan abin da yake wanzuwa. To amma wannan abin shine ya sa muka yi tunanin cewar ya za mu yi, muka sa shi a cikin burinmu na cewar mu tunkari hanyoyin da za mu dawo da matasanmu cikin hayyacinsu, tare da daƙile shigo da duk wasu abubuwa da suka shafi kayan maye da wasu abubuwa da suke rushe mana tarbiyyar yaranmu da tunaninmu, tunda dai an riga an san masu shigo da abubuwan nan. Domin kuma sai muka ga cewar ba za mu yarda ba, domin mu mata mu ne muke wahalar haihuwa, mu ne muke ɗawainiyar reno, mu ne ɗaukar ciki, amma an zo ana haukata mana yara, ana gurɓata musu rayuwarsu. To shi yasa muka ɗau wannan mataki na hanyar wayar da kan al'umma domin matasanmu su dawo cikin hayyacinsu, kowa ya san abin da zai yi, kuma sannan a samun musu abin da ya kamata su yi.
To misali wajen samar da abin yi da su hayyacinsu, ta wace hanya za ku iya cimma gaci a wannan ɓangare?
To mu da yanzu ɓangaren mata ba mu riga mun zauna mun yanke wannan batun da yanzu mu ba wani daɗewa muka yi tukunna da kafa namu ɓangaren ba, amma dai ɓangaren maza su suna can suna nasu shirye-shiryen, ko in ce sun riga sun yi abubuwan da ya kamata su yi. Amma mu ba mu riga mun yanke na ɓangaren mata me za a fara yi ba tukunna, sai dai mun zauna mun tattauna ko kuma mun san su nasu ɓangaren abubuwan da suka yi, sannan sai mu ɗora a kai.
To malama, mutane a Najeriya da jihar Kano da sauran jihohi an san malama a lamarin wa'azi da faɗakarwa, sai ga shi ta shiga cikin ƙungiya. Yaya abin yake?
To alhamdulillah, to an ƙungiya sai ku je ma cikin 'yan siyasa.
To.
Yi mana.
Madalla.
In dai za a cire da wannan lalatar a wannan ƙasar tamu da iya shege da shegantaka, yau fa ake cewa za a yi zaɓen ne, yau ake cewa kamar yau aka yi. A yanzu me muka gani? Me mutum zai ɗorarwa a kai daga waɗannan, daga sanda aka yi wannan zaɓe zuwa shekaru da suka tafi a baya? Dan adam dai a dai nan namu a ɓangaren nahiyar mu ta wannan ƙasa tamu, me zai ɗorar da shi? Da kai ne mun za mu ji tsoron Allah ba mu za mu ci mu dora. To amma an fara buga wani kugen wani a kuma fitowa. Ya kamata a kamar da Annabi ta man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in yastati fa bi lisani, fa in yastati bi qalbi, zalika adhafu al-iman. Wanda iga abin da ake yi na lalatawa ko na barna ko na shegantaka, to ya canja shi da hannunsa. A nan sai muka bar canji a hannu gwamnati da masu wadata. Gwamnati za ta ce ta canja, amma da hanta dokoki, ita ce mai doka hannu. Da ba a ɗaukan doka hannu har sai in gwamnati ya saka ta mai ba ta damu da haƙƙin mutane ba. To kamar ruwa ne, in aka bar shi ba a yi masa hanya ba, to zai kansa hanya. Wannan shine kamar kusan kuma sana abin da faru kwanan taɓa manzon sallama, ai rashin sanin hukuma ba su damu ba ne, kuma aka samu wani takadari zai daga ana gashi a kiransa shi ma wai wani ne jagora na musulmi ine mishi wai Allah wani da wannan. Ta ya za a samu kwanciyar hankali al'umma? Dan haka dole a zama al'umma zama sun tire, an kasa gane kansu. To abin da na ce muku, na ce za a watsa na 'yan siyasa, ba wai fito siyasa ba, a'a, in fito mara mutumin kirki baya, in taimaka mata da ƙarfi na da abin da Allah ya fa'i dan a kai gaci ko a fidda mu daga wannan ƙazamar tafiya da ake ta son zuciya, ta rashin tsoron Allah, ta rashin tausayin mutane, ta sata, ta ƙarya, ta yaudara.
Ƙasar ba ƙasa ce talaka ba, ƙasar ba ƙasa ce ta rashin abu ba, ƙasar noma ce, ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai fetur, ƙasa ce mai kuza, amma ƙiri-ƙiri an maye ɗan Najeriya za ka shi a ruɗe. Sai kullum wasu dattijai ne suke hayewa su yana suna danne yara ƙasa, an gana yara su motso su bada motsa basira su wanda suke kan gaɗawa, gabansu da ɓargonsu ɗanye, ƙwaƙwalwarsu a buɗe, idan su na gani, sun ilimi, an dakushe su, an sa musu wasu matsaloli wanda sun kasa fahimta. Wanda duk wanda ya kalli ɗan Najeriya ka je ka auna shi a ma'aunin ɗan wata ƙasa, wallahi wallahi ba kuma zan ka fara ba, ko a karatun addinin musulunci, ko a wajen muhandis ne zan ce muku mene injiniya, ko a wajen doktor shi zan ce muku likita, wani abu na ƙwarewa za a samu mumarasa a ciki, za a ga ɗan Najeriya ya kai a gwada shi. Amma saboda me? An sa masa tsoro, a taso karatu a tsoro, kullum a yunwa, kullum a tunani, gidansu kullum kuka, baban sai yake mace ba yanzu iya da kai ni yanzu ba da kullum an sa masa ya rikice, yana tsoro, da haka ba zai iya basira ba, ba zai iya neman komai na kansa ba. An dakushe wanda arewan da da muka sani, arewan da arewa ce ta masu arziki, ta 'yan kasuwa, mai sai da goro, lemo, wake, hatsi, shinkafa, kowa in ya dora ɗansa na dora kai. Aka zo aka nuna cinikin ba shi ne ba, aka nuna musu ai boko aka zo ai, sai aka zo aka karya musu boko. Yanzu ana jami'a ko ba yi ba sa da kushake ba. Kowane ɓangare ka duba za ka sa laifi. In jami'a kalla akwai laifin su, in ka kalli gwamnati akwai laifin su. Su suna ikirarin cewa dan me ake ɗiban kuɗaɗe ake ba waɗanda ba su san ko ba su ɗan kaɗan za su lokaci an ɗebi kuɗin da an ba su ninkin ba ninkin waɗanda suke ba da tarbiyya suna cikin wahala. An zo an saka jami'in tsaro ne yana bin hanya na karɓar naira 20 ko naira 50. Yaya wannan ƙasa ci gaba? An kama mutum ya samu tiriliyoyi ko kuma biliyoyin kuɗi, ka rasa wanda aje shi ko gidansa zai da shi. Ta yaya za a samu kwanciyar hankali a ƙasa? Kuma a gidanku ne, in ba kai ne kake da kuɗi ba, yawan kai mai kuɗi ne, ko me kaje ka nemo kai a nan gaba ka girma, idan wa ma za ce kai shiru, ya wani na faɗa magana, kana faɗa magana. Ta yaya za a yi wannan ƙasa da ka ta buƙatar wannan maƙaryata da yaudara da siyasar ƙarya da alƙawarin ƙarya da cutar da mutane? Ta yaya za a yi a ce wannan ƙasa za ta ci gaba? Ta yaya al'ummar ta zama sun wani shuhura a cikin duniya? Da haka duk inda ka bi prison a duniya ka je ka duba, ɗaya ɗaya ba ka samu 'yan Najeriya a cikin su. Ba za mu fasa da'awa ba, za mu fasa kira kai ba. Da haka na ce da kai, ba ɓangaren wa'azi da aka sani shi ba, har ɓangaren siyasar zamani na sai na sa baki a cikinta.
White Blood Multimedia introduces a brand new show. It's called The White Blood Panorama, a show designed to host influential newsmakers from different corners of the world in order to analyze, dissect, discuss, and sometimes debate on some of our most pressing issues. Well, we're going to be hosting academics, politicians, journalists, diplomats, students, and even celebrities to answer some of our toughest, most probing, and hard-hitting questions. Well, the show is going to be all-encompassing. So join me, Umar Isa Dandago, on my new show, The White Blood Panorama, on our YouTube channel, White Blood Multimedia. And hey, do not forget to subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell for more interesting episodes. Bye bye.
Wato malama, abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya shine dalilin da isa aka tsinci malama a cikin lamarin ƙungiya, watakila ma za a iya ganin ta ta mara wani ɗan siyasa baya.
Wannan gaskiya ne.
To a yanzu iya ku mata, shin ta yaya kuke bi wajen wayar da kan su kansu matan?
To alhamdulillah, wayar da kan mata mu abu ne mai sauƙi a wurinmu. Kowa ya yarda cewa muna da al'umma mai yawa cikin makarantunmu, inda aka yi sama da shekara 30 da wani abu muna ba da gudunmawa akai, ba taɓa jin mun kawo rigima a ƙasa ba, ba taɓa jin wani abu na kai ba, ba taɓa jin mata kisan aure da yara aure ba. To haka zalika idan muka zo da wani abu irin wannan, al'umma za su yadda mu. Kuma mu nan ba za mu bi kan soyayya zuciya, muna nema ranar alkiyama kada Allah ya tsire mu a bisa abin da muka gani ba mu gyara kan shi ba. Da haka mu a cikin al'ummar mu yanzu fatan mu yaya za a samu wannan abu da ake ciki, ɗan adam ya tsaya da ƙafarsa, ya samu abincin da zai ci, Ƙasar mu zama mai kwanciyar hankali ce, matasan mu su da daidai, a bar su su ilimin da ya kamata, ba ilimin da a gama shi bai kai shekara 8 ko kuma ba gama shi ba a Najeriya. Kuma wanda suke jawo wannan musiba da bala'i, ƴaƴansu ba sa karatu a Najeriya. Ƴaƴanmu ne da ƴaƴan ku suna aiki karatu a Najeriya. Ƴaƴan sun fita ƙasashen waje saboda suna da kuɗin da za a je su kai, da kuɗin gaskiya da kuɗin ƙarya sun haɗa. Tunda akwai kuɗaɗen da aka yanka musu, kuɗaɗe da aka ba su na fitar hankali ga ɗan siyasa, wanda idan da zai tsaya zama mutumin kirki, wallahi sai ya zama bawan Allah cikin rayuwarsa, zai iya zama da wannan kuɗin, ba abin da ba zai iya da shi ba. Ƙasar mu ta ba wa kowa 'yancin su, al'ummar mu ne ba su sani ba, kuma sakaci da ake, in yau ɗaya yayi an yafe, wani yayi an yafe, wallahi tallahi an ci gaba da haka. Amma idan ɗaya zai yi, a fito da shi, a tona masa asiri, a karɓa kuɗin nan, akwai abin darasi na gaba fa ba zai ba.
A da akan ce wato an ga ɓarawo sai an zagaya da shi gari.
Haƙƙo.
Malama tana so ta ce rashin hukunta masu satar kuɗin ƙasa shine makasudin da ya sa ake ci gaba da samun masu ɗauka harka yanzu?
Wannan shine.
To idan muka koma ga sakatariya, shin wannan ƙungiya tana da alaƙa da siyasa?
Wannan ƙungiya ba ta da alaƙa da siyasa, domin ita burinta shine ta samar da shugaba na gari. Misali, abin da nake nufi shine ba wata jam'iyya ta siyasa da wannan ƙungiya take da hannu da tsakaninta da ita. An gane abin da nake nufi? Wato wannan ƙungiya ba ta da alaƙa da jam'iyyar PDP ko ANPP ko PRP ko wacece dai ƙungiyoyi, abubuwan da duk da yawa ni ba zan iya kawo su duka ba. To amma ƙungiya ce wannan mai zaman kanta, wadda ita burinta shine ta wayar da kan al'umma wajen zaɓen shugaba na gari. Kuma sannan shi wannan shugaban, ko da a ƙanƙanuwar jam'iyya ya fito, wanda ma ba a san da jam'iyyar ba, to in dai mutum na gari ne, to za mu caje shi, mu duba mu gani ingantacce ne ko kuwa ba shi da wata lam'a ko wani tabo ko wani me, mu ɗaga shi mu nuna mu ce shi za mu zaɓa, insha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi. To a zuwa yanzu ƙungiyar nan za a ce a Kano aka fara jiyo ɓangaren mata suna amo.
Insha Allah.
Shin akwai wasu jihohi da su ma sun karɓi wannan tafiya?
Kwarai da gaske. Daga cikin ayyukan da wannan ƙungiya ta yi shine an gabatar da tarurruka na ƙarawa juna sani akan matsalolin tsaro da ya addabi arewacin Najeriya. Tarurruka sama da 15. To an aika da takardu zuwa ga fadar shugaban ƙasa a ranar 12 ga watan 4 na shekara ta 2021. Kuma irin wannan takardar irin ta muka aika wa da gwamnoni na arewa tare da duk wasu manyan jami'an tsaro da suke arewacin Najeriya. Sannan wasu daga cikinmu sun halarci taron gyaran constitution da aka yi a jihar Kaduna da kuma a jihar Kano, inda muka gabatar da takarda akan ƙin amincewa da dokokin da ake so a ƙaƙaba mana na auren jinsi, wato mace ta auri mace ko namiji ya auri namiji, da kuma ƙin amincewa da wasu dokokin da suka saba da al'adunmu da ɗabi'unmu. Sannan wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin haɗo kan duk wasu malamai da suke arewa da manyan masu kuɗinmu da 'yan kasuwa da iyayenmu masu mulki domin haska musu halin taɓarɓarewar tsaro da ya addabi arewacin Najeriya, wanda ya sanadiyar lalacewar kasuwanci da noma da kiwo da ilimi. Sannan wannan ƙungiya tana da rassa, wato akwai rassan ƙungiya a Sokoto, akwai a Maiduguri, akwai a Zamfara, akwai a Jigawa, akwai a Yobe, Kaduna, Katsina, Adamawa, Taraba, Jos da sauran gurare. Mun yi haka ne saboda samun bayanai na gaskiya akan halin da 'yan uwanmu suke ciki. Burinmu shine da izinin Allah sai mun kawo ƙarshen abubuwan da suke faruwa ta hanyar sanar da shugabanni tare da yin addu'o'in samun zaman lafiya, insha Allah.
Na aka ce mace, malama, an santa da kula da cikin gida ne, sai gashi yanzu an jiyo mata sun fito, mu tashi mu farka 'yan arewa, kuma ƙungiya ce wacce ake fatan za ta karaɗe jihohin arewacin Najeriya. Yaya mata za su haɗa wannan aiki na gidajensu da kula da iyalansu da kuma tafiyar wannan ƙungiya?
Allahu akbar. An manta lokacin su sai tunanin sai ba ga aikin gida ga kuma fita yaƙi ta da ma'aiki sallallahu salama. Wannan shine mu daidai da yaƙin mu da mu wannan zamani. So da ko mai izo, abin da ake buƙata kansa, yaya za a samu tsayawa tsaya da addinin mu da mu kanmu. Abin da yake fuskanta a wannan da ya fuskanci mu, wallahi azim, mutukar ba a tashi an miƙe da ƙarfi da addu'a da tsaya ba. Ƙarfin da nake nufi, ƙarfin iko, tunda mu har abada Ba ma da sha'awar mu ce an wato mun wa wannan hukuma, ba gwamnati ba, hukuma karan tsaye, domin hukuma Allah ce, domin Allah shi ke bayarwa. Ma'ana Ubangiji shi ke tutul mulka man tasha wa tunzilul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, sadaqallahu azim. Allah shi ke bada mulki ga wanda iso. To idan ya bashi mulki nan ga wanda ya so, ku kuma waɗanda Allah ya so ku, domin Allah yana ce ai yana san idan Allah ya so bawa, kawai annabi ce sai ya sanar da shi fahimta addininsa, yufaqihu fi dini, sai ya fahimta da sanin addininsa. Menene addininsa? Addini ya haɗu da abin da ya shafi dukkan abin da za a motsa na al'umma. To don haka mata su himmarsu a tsakaninmu da mata muke saƙonni suke isarwa. Abin da ya zama sai an fita an yi fici a kai, zai kasance cewa mazaje su za su yi wannan ɗawainiya a kai. Don haka muke gani a kan lamarin mata, dole ne mataye su fito su zama da cewa sun yi zama nasu. Zamanin Annabi alaihi salatu wasalam mata sun kai karanciya, mazaje sun tafi da abubuwa da yawa, tun da yaƙi har zama da ma'aiki salama iware musu lokaci ya ba su dan san rayuwarsu da addinin su su fahimta da irin waɗannan abubuwa aka ɗauka mata suka san yin za su gwagwarmayar haɗa kansu da gyara kansu, domin akwai abin da in ya zo namiji na so ya cimma burinsa a gida, iya so ya fahimta da mace, idan ba ta da ilimin sanin abin sai kasa ganiya. Amma matuƙar samu yan uwanta mata wani suka tsoraci Allah, suka tsaya hanya ta Allah, za a iya gyara mai yawa. Kuma mu tashi farka yan arewa da ake cewa ai ba ku tashi mu yaƙi yan arewa ka ce ba, mu farka ne mu faɗakantu da sanin abin da zai je mana izo. Me yake kawo mana lalacewa? Me ya kawo lalacewar arewa? An samu lalacewar arewa ta hanyar sakaci, sakaci ne mai da yayaye, sai a tsaya kula su. An samu lalacewar arewa ta hanyar shigo mana kai. In gaya muku wani abin da ake mafi yawa ba 'yan arewa bane, ba 'yan arewa bane suke yi. An samu kwana a wani muryar Fulani kuma Inyamuri ne, kuma an samu 'yan Chadi, an samu 'yan Kamaru, an samu 'yan guraren gurare a cikin tafiyar da ake yi. Kuma ba yadda za a yi a ce ba Fulatani wanda bai san kowa da kiki da yake daji ba da ƙiƙanci wanda ba rashin fahimtar ilimi da ya kamata ya zama da cewa har ya san wasu abubuwa zai yi wanda yake aiwata shi, dole akwai wani abu da yake faruwa a nan. Sai haka muka tsaya kai mu da Alƙur'ani da addu'a, sai mun kawo maganin wannan abin bi iznillahi subhanahu wataala ta hanyar neman kanmu mu haɗu. Kuma wannan haɗin kan da muka yi shi zai kawo sauƙin wani ɗan kaza ko ɗan kaza ko mene da za su gane ma kansu gaba ɗaya, kamar tunda ƙasa ƙasar mu ce. In ka tambaye wace ƙasa muke kishi, ƙasar mu za mu ce Najeriya. Duk duniya ba ƙasa za mu ce mun je mu samu kwanciyar hankali sai ita. Kuma mu burin ba so muke a ce can ɓangare da wancan ɓangare, a mu muna so arewa ta fara sanin kanta, alaba sai a game gaba ɗaya ƙasar mu gaba ki ɗaya. Mu burin ba ƙasa zama daban-daban ba ce wayancan na kamar yadda wasu wawaye suke a kudu. Mu ba wannan ne burin mu, ba 'yan Biyafara bane, mu 'yan neman gyara ne da kyautatuwa da mun shi addinin Musulunci ya tarbiyyar ba ma musulmi ba, har kafiri na amana ya ba da haƙƙi a kansa. Domin Allah subhanahu da kansa ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi idan in nemi makotaka da kai, ka yi masa makotaka da za a za a je a shiga a ci a fatawa Makka. Idan kafirin izo in nemi wannan makotaka da kai, neme shi fajaru, kai makwatantar da shi, ba ka tsare shi har ya ji zancen Ubangiji. Saboda su wayannan mutane wanda ba san hukuncin Allah ba. To haka kazalika duk wanda aka zo da shi a nan, in dai dan arewa ne, ba wai sai musulmi ba, hatta kafirin arewa yana da haƙƙi a cikin wannan tafiya tamu. Za a yi mamaki a ce muna musulmi, mu musulmi musulunci kwa mana mu kyauta wa kowa, mu riƙe kowa a ciki. Don haka a wannan tafiya ta mu so muke yaya za a yi a da arewa su kansu. An ce arewa da ƙiƙai ne, an ce arewa jahilai ne, an ce arewa tumakai ne, an ce ba abin da ba faɗa arewa ba. So da me an cuso da abubuwan da aka kawo shi aka saka gaba ɗaya ka rusa arewa da zaka ga gaba ɗaya ba mu da kwanciyar hankali a ciki. To idan ana samun irin wa'annan bayanan, su kansu masu wannan abun za su gane cewa ashe wani abu ne ya zama suka zo set of a bisa lalata mana arewa. Za su fahimci me ake ciki, za su gane su shigo su zama mutanen kirki su shiryu. Shi yasa har kullum mukan yi addu'a, Allah wanda suka sa suka lalata mana ƙasa, Allah ka shirye su ka gane da su. In ba za su gane ba, Allah ka yi mana maganin su. Wannan shine ka'ida da kullum wannan ƙungiya kuma kowace makaranta tana saukar Alƙur'ani gwargwadon suke. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya da gyara mana, domin mu ba mu da inda za mu je mu ji daɗi kamar ƙasar mu Najeriya. A Najeriya arewa, arewa a Kano, a Kano a unguwar da nake cikin ɗaki na. Allah ya samu
Amin summa amin. Allah ya tabbata mana da alkhairi. To shin a zuwa yanzu, kasancewar zaɓe ya gabato saura 'yan watanni, akwai wanda wannan ƙungiya take ganin ta taje shi, ta tsaife shi, za ta sa shi a gaba?
Zuwa yanzu dai ba mu riga mun tsai da wani ba, amma dai muna nan muna lalubawa, muna bincikawa, saboda sai mun bi komai tun daga tushe, ba za mu yi gaggawa ba.
A nutsa muke bin abinmu. Mata dai suna nan tare da mu, a hannunmu suke insha Allah. To a hankali za mu ba a hankali, yanda da an ce kula za a ce cas insha Allahu, sai an maimaita labarin baya.
Hanya ko me kuka hango wa Arewa a yanzu?
Ni abin da wato muka hango nake so kira ne gungurme mai zan yi shi. Abin da muka hango nake so kuma jama'a su hango, duk wani ɗan arewa, wala mace wala namiji, wala mai mukami wala wani babba, wala a ƙasar waje kake wala yake, in dai kana da arewa kake takama gidanku, to wallahi azim a wannan karan idan muka sake muka sake kuskuren sakaci da muke yi a harkokin zaɓenmu, muna sa son zuciya, ba ma sa tsoron Allah, muna ɗaukan yayyafin da ake zuwa a yi mana ana cewa 'yan arewa kaji ne, an watsa kuwa shi kenan. Su kansu wanda suke hawa ko kuma waɗanda ake mara ba suke, wallahi wata sai sun tagumin da ba su ciya daga haɓarsu ba. So duk inda ake nema a kai arewa ƙarshe an kai ta. Tun muna gani a ce ana yin Boko Haram, wannan shine muka ce silar shi an yi shi dan tarwatsa Alƙur'ani, dan tarwatsa makaranta Ƙur'ani aka ƙirƙiri Boko Haram. So da a kyamaci addini, musace duk 'yan musulmi ɗan ta'adda ne. Na ɗaya kenan. Akan yi wannan ana ganin abin kamar zai wuce, yi mana ake abin ta'ajjibi ba a yi a ko'ina sai arewa. Ina muke bacci, ina muka kwanta ne za mu farka ba? Mu kaɗai ake wa? Mu kaɗai ake wani abu? Kuma ana kira musulmi ne sa da awal Ƙur'ani? Anya abin nan ba bincike a ciki? Aka gama wannan ba a gama shi a kuma fito ba kuma da wani kidnapping, wani abu da ban mamaki. Kuma an zo ba za ka ji an ce kafiri ya musulmi, sai ga shi kirkiri kan da mai faɗa bayan an samu kashiri a cikin wannan al'amari. Ana yin wani abu ta sai zo gabe ba wani ba wani wane ko wane ko wance, ana yin shi ta inda ba a taɓa zato ba. Abin nan cewa muke mun zaɓe da kuɗin mu, wasu ma wani ma har ce aka saka wani abu na saka na a nemi wani shugabanci. To abin da nake so mutane su gane, kar su kuma Allah da wani, kar su kuma Allah ne ce wane sai da wane za a yi kaza. Ku nema daga Allah, wanda ine ma daga Allah, Allah zai masa. Duk wanda ine ma Allah ta wa bismillahir in jahada fina la yahdiyanna subulana, sadaqallahu alazim. Duk wanda ya ƙoƙari akan ya san hanyar mu ko ine ma ta gurin mu, Allah zai ba shi hanya mafita. Abin da nake so a nan a gane, da su manyan da suke takama manyan arewa, da waɗanda suke takama su masu bara masu bara, da talakawa, da kai da bakwa da kuwa, mu fahimci kanmu, san kanmu. Farko mu fara komawa ga Allah. Allah baya ba mu gurɓataccen shugabanci sai mun gurɓata kanmu. Inna Allah la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sadaqallahu alazim. Allah baya canja mutane yan canja da kansu. Kwaɗayi, ƙarya, tumasanci, makirci, shedanci, duk mun aje shi, mun sa shi a cikin zuciyarmu. Ta yaya za mu samu yan baya su zama mutanen kirki? An kama ka babba da wannan da cakwakiya, ta yaya za a yi ƙarami izo? Da haka arewan mu muna so mu gyara ta. Wallahi alazim abu ɗaya za mu koma ga Allah, mu bawa Allah zaɓi, mu miƙa muna neman zaɓin ka Allah. Allah ba zai bar mu ba sai ya yi zaɓa. Ya ce kamar da ake marzuq addu'a la hurmal ijaba. Duk wanda Allah ya arzuta shi da addu'a ba zai haramta masa ba. Kuma manyan nan kusan cewa da talakawa kowa yake buri. Talakawan Najeriya ina da duk duniya ba da bisa haƙuri. Na maimaita wannan duk duniya, domin me ya kaka akwai ilimi a kansu. Ilimin nan shi ke hana mutumin da isa ne baya faɗa. Annabi sallallahu alaihi cewa fa man ishtaka shibatin, wanda ya tsoron rikici, faqad istabar al-dini wa irdihi, wa man waqa fi shibhati waqa fi al-haram kharra'i yar'a aw la yuma yashku an yartafi, sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ji tsoron rikici to haƙiƙa ya kuɓutar da addinin sa da wannan ɗinsa da wannan da musu da wannan ɗinsa. Wanda kuma ya fada a cikin rikici ya fada a cikin haramci ne, kamar mai kiwo da yake kiwo a gefen iyaka yana kusa da ya fada cikin sa. Da haka mu sanin wani haɗe a zukatan yan arewa talaka, da haka ba sa neman rigima. Rigima ɗaya ka taɓa arewa ga yi ta, ba shakka uban kwa ba ji kunya ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani abu da ake yi, wallahi azim ya kai ya kawo talakan Najeriya yana ɓoye talauci, an ga ya bayyana maka ya kai inta saboda sanin kansa da mutuncinsa da yake. To ya ilahi, ya kamata waɗanda al'umma suke ɗora su a kansu tun al'umma su ba zama cewa sun zama tunzuraru ba. Ka gyara da kanka, ka san cewar abin nan ba abu ne mai kyau. Ku zama na kar ku nemi mutane da kuɗi. In ka san wani ya fi ka nagarta, ka bashi. In ka bashi al'umma ta gyaru. Kai ka san kana da rauni ko gurɓatacce ne, ka bari a ɗora al'umma na ga da ka yi a wannan karan. Kamar da malama ta faɗa, wallahi za a ga canji ba taɓa gani ba. Wallahi wani Allah da ba za mu yi kafara ba, domin gaya Allah ba mu ce da wani zaɓe ba. Muna sauka Qur'ani yadda ba kwa zato, muna shaida Allah ne ba kwa zato, muna yin yaƙa hari fiye da ake so. Addu'a da ba mu taɓa yin ta bai muna yin ta.
Kuma muna yin ta akan shugaba na gari, azzalumin shugaba Allah ka hana shi motsi, ka kuma hana shi dama. Mu mun sani addu'a'u ya ce mukhul ibad. Addu'a ce mata matar ibada. Duk wanda yake addu'a shi mai nasara ne. Duk wanda ake itsaye ne ma Allah zai amsa mar. Allah subhanahu wa ta'ala ce mana yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sadaqallahu alazim. Allah da kansa yake gane ce idan bayin ka suna tambaya a kaina, ka ce ka amsa musu tambaya kai wane ne ni, ma'ana suna neman wata buƙata, ka amsa musu cewa ujibu da na amsa addu'a duk wanda ya roƙe ni.
Duba da yanayin lokaci, sakatariya, cikin 'yan sakanni da ba su wuce 10 ba, da me za ki rufe kuma sai a yi sallama ga masu kallon mu?
Ina kira ga mata da kuma 'ya'yanmu matasa maza da mata da kuma mazajenmu da iyayenmu gabaki ɗaya akan cewa kowa ya ɗauko ƙuri'arsa ya karkaɗe ta. Da Allah waɗanda ba su je sun sabunta ƙuri'a ba a je a sabunta. Yaran da suka kai shekara 18 da ba a yi musu ƙuri'a ba a je a yi musu, matsawar ba a rufe ba. Domin ko ba komai ƙuri'ar mu ita ce makaminmu, kuma sannan da ƙuri'ar mu da ita za mu canza insha Allahu. Allah zai taimake mu, amma fa sai muna da abin da za mu riƙe a hannunmu. To ƙuri'ar nan tamu ita ce takobinmu da za mu yaƙi duk wani abin da yake damunmu. Kuma insha Allahu ina kira ga al'ummarmu da kowa ya fita, kar a zauna. Da mata da yawa duk mun ce mun daina zaɓe, mun daina zaɓe. To wannan karan mu yi haƙuri, in ma rantsuwa kika ki yi kafara, mu yi haƙuri mu fito, saboda muna ta addu'a muna roƙon Allah ya mana canji. To muna fata insha Allahu tarihi zai maimaita kansa, canjin nan za mu samu fiye da wanda muka samu a baya in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, kuma sannan ya ɗora mana shi ya jagorance mu, ko in ce shugabanni, tunda shugaban ba ƙwaya ɗaya ba ne, shugabanni na gari kuma ya ɗora mana su, su mana jagoranci, kuma Allah ya sa musu tsoronsa a cikin zukatansu, ya sa musu imani da tausayinmu.
To malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah ka yi mana duba, ka yi mana riƙo, ka taimaki wannan ƙasa tamu mai albarka, ka haɗa kanmu da musulmi da musulunci, ka inganta ko karya kafirai da kafirci. Allah ka inganta wannan manufa tamu, Allah ka ɗora mu da mu a kanta, abin da ba mu dace a kai ba Allah ka canja, wanda yake muke a kai na gaskiya Allah ka ɗora da mu ya rabbal alamin.
Masha Allahu, to a madadin wannan gidan talabijin na White Blood TV da kuma ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.